Alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa shirinmu na Arewa Flix. Da wa nake magana yau?
Kana magana da Aisha.
Alright, Aisha, ya kike?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah, barka da zuwa shirinmu na Arewa Flix.
Yawwa, barka.
Sunana Big Brother, wato babban yaya, a cikin shirinmu na Arewa Flix. Arewa Flix shiri ne wanda yake bibiyan soyayyar mutane. Idan kana da wani abu da kake son ka fahimta, ko kuma wani abu da wanda kuke soyayya tare yake yi wanda baka fahimta ba, ya shige ma duhu kake son fahimta, mukan bibiyi wannan abun har ka fahimci menene abun da baka fahimta ba. A yau me za mu taimaka miki da shi?
Tam akwai saurayina da muka yi soyayya da shi. Mai suna Bashir. Mun yi soyayya da Bashir wurin shekara 1.5 muna tare da shi. To ina son sa sosai. A lokacin akwai filin gadon mu da ya sa na siyar saboda ya ce min zai ƙarasa gininsa. To a wancan lokacin ina son sa sosai, na siyar na bashi. Ya ci gaba da gininsa. Akwai sarƙan da ƙanwar mama na ta siya min na gold. Shi ma ya lallaɓa ni na je na siyar na bashi. To a lokacin da aka yi rabon gadon mu ma akwai wani guri haka na shaguna. To a lokacin an bani gurin guda uku. Su ma na siyar duka na bashi. So daga baya na sha wahala sosai dai a soyayyar da muka yi da shi. Daga baya ya je ya auri wata. Ya karya min da zuciya sosai.
To, ya auri wata kuma bai miki bayanin komai ba, bai ce miki komai ne dalilin shi na yin hakan ba?
Bai faɗa min komai ba, kawai ji na ya auri wata.
Kuma ke har yanzu kina son shi?
Har yanzu ina son shi.
To, ina fahimce ki so ki san menene dalilin shi na yin hakan kenan?
Eh.
To, yanzu ke kin tabbatar da ya auren?
Ya yi aure da gaske, na tabbata.
Kuma ke yanzu da ya aure kina za ki yi auren shi ko da a ce in ya ce miki zai ƙara ki ta biyu, za ki yadda ki aure shi?
Zan aure shi in har zai canza ya dawo yadda na san shi a da. Bashir ɗina, zan aure shi.
To shikenan, yanzu bara mu kira Bashir mu ji me yasa ya aikata wannan abubuwan da ya yi. Amma kafin nan kuma iyayen shi sun san da ke haka, irin sun san kuna soyayya haka a junan ku haka?
Sun san muna soyayya.
Okay. To shikenan, bara mu gwada kiran shi sai mu ji me hujjar shi ta yin hakan. Hala ƙila baki fahimci shi bane ba, ko kuma ki ga ma ba auren yayi ba dai, kawai baku fahimta bane ba. So bara mu kira shi mu ji. Okay. Assalamu alaikum, Aisha.
Na'am.
Ok, yanzu hakan nan mun jona kira tare da Malam Bashir kuma yana jin ki. Za ki iya magana da shi, amma banda cin mutunci, banda tozartarwa, kuma banda faɗa. Yana jin ki.
Hello, Bashir.
Hello, ina jin ki. Me yake tafe da ke?
Me ke tafe da ni?
Eh, tambaya me yake tafe da ke?
Ka san dai ina son ka ko, Bashir? Baya ga haka, ka yaudare ni, ka cutar min da zuciyata. Amma kuma sai yana
A ganin ki ba?
A ganin na? Kai ma ka san haka ne.
A'a, ni ban san haka ba ne. A ganin ki dai na cuce ki, na cutar miki da zuciya, amma sam sam. Ni ko kaɗan ban yi abin da na cutar miki da zuciya ba. Ki ma daina wannan farcen ma na cutar miki da zuciya.
San Bashir, ka manta, ka sa na rabu da duk samarina. Kai kaɗai nake so. Bashir, ba na jin maganar kowa sai taka. Amma kuma kake tunanin yanzu baka so da ni ba, Bashir, yaudara ta fa kai. Aure fa sai kai.
Wannan ai ra'ayin ki ne, ke kika ga za ki iya haka. Shi ne dalilin da ya sa kika rabu da kowa. Amma kuma ai ban ce mai ki rabu da kowa ba ko?
Baka ce min ba, amma ka san ina son ka. Zan iya rabuwa kuma da kowa saboda kai.
To, kin gani tun da kin ga ban ce mai ki rabu da kowa ba, to ai kin ga kenan ba abin da na miki, ban cutar miki da zuciya ba kenan.
Har yanzu kana ganin akan daidai kake kenan?
Daidai sosai ma, akan daidai nake, nesa ba kusa ba ma kuwa.
Hello. Big Brother yana magana, wato babban yaya. Malam Bashir.
Na ina jin ka.
A yadda ka ce baiwa Allah nan ta kashe ma kuɗi kimanin wajen naira 2,630,000 a wanda ka ƙiyasta.
Haka maganar take.
Kana ganin cewar yadda kake magana haka, kana ganin da akwai adalci a ciki, ba zalunci, ba ka jin a ranka ka nemi yafiyarta?
To wannan kuma kuɗaɗen da ta kashe, ai kuma wannan kai ka manta ba ni ne na ce ta kashe ba. Ra'ayinta ne ba.
To amma ai cikin so ta yi ma a tunaninta cewar za ka zama nata. Ko ba gaskiya ba? Ba ka jin a can cikin ƙasan zuciyarka ka ɗan cutar da ita? Ko da kai kana tunanin baka cutar da ita ba, ko kaɗan ba ka ji?
Dan wancan na cutar da ita, ina ɗan jin na cutar da ita, amma ni gani na ai kuma hakan ba kuskure ne ba.
To gaskiya ba ƙaramin matuƙar kuskure kai ba, ita ‘ya mace ce. Duk abin da ta yi ta ma ne cikin so, saboda tana tunanin cewar in ta yi ma tana da wata mafaka gobe. Cewar kowane matsala za ta shiga za ka tare mata yadda ta tare maka. Amma kai daga ƙarshe baka saka mata da hakan ba, ko da a ce baka aure ta ba. Amma a ranka ƙila za ka iya jin cewar daman baka yi niyyar auren ta ba, ƙila abin hannunta kake so. To amma mu ba za mu yanke ma hukunci ba. Mu dai maslaha muke so. Me za ka iya faɗa mata da zai iya tausasar ta?
To yanzu ai ban ne da ta cewa tun da kaga yanzu ta yi min bauta, kaga yanzu ba dama, to ban da halin da zan biya ta wannan kuɗin, balantana a rarrashe ta.
Aisha,
Na'am.
Har yanzu kina son shi?
Har yanzu ina son sa.
Kar fa ki manta yana da aure, za ki iya auren wanda yake da aure?
Zan iya auren sa in dai zai yi nadama.
To, Malam Bashir.
Ina ji.
Aisha.
Na'am.
Ya ce kuɗin da yake tunanin kin kashe a kan shi zai iya kai a kimanin tunanin shi, duk da ya ce shi kuɗin da kike bashi kawai na kashewa ne. Wannan kuɗaɗen za su kai wajen naira 2,630,000 waɗanda ya iya tunawa. Kina ga wannan kuɗaɗen sun fi haka ko kuma ba su za su iya yin hakan ko kuma a bar su a hakan?
Za a iya barin sa a hakan kawai.
Ba damuwa?
Eh.
To Malam Bashir.
Ina ji.
Kai yanzu idan Big Brother, wato babban yaya, ya biya wannan kuɗaɗen duka, kana ga za ka iya auren Aisha ku zauna lafiya?
Eh, in Allah ya zan yi auren ta mu zauna lafiya.
To shikenan. Gidauniyar Big Brother, wato babban yaya, za ta ba ku tallafin naira miliyan 6. Ka ɗauki naira miliyan 2,630,000 ka maida mata. Sannan za ka saka mana hannu a kan takardunmu. Za ka zo lauyoyinmu za su baka takardu, ka sa hannu ta sa hannu. Ragowar kuɗaɗen kuma in business kake yi, ban san wane sana'a kake ba, wane sana'a kake?
Eh, ɗan kasuwa ne ni kuma.
To ka ƙara wannan kuɗin a cikin business. Wannan kuma 2.6 da za ka bata, ra'ayinta ne, in ta ga za ta taimake ka, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai yanzu ka maida mata da wannan kuɗin. Don haka za mu turo muku da invitation dukanku, za mu gayyace ku ku zo a yi abin a rubuce. Hakan ya yi muku dukanku?
Hakan ya yi sosai ma kuwa.
Ke fa Aisha, me za ki iya cewa?
Eh, hakan yayi, ba laifi.
Kina son shi? Ba dole.
Ina son shi.
Sosai.
Sosai.
Ya kike ji a ranki yanzu haka?
Ba zai iya misaltuwa ba.
Kin ji daɗi?
Sosai.
To shikenan, mun gode, muna muku fatan alkhairi, kuma a koyaushe Muna muku fatan ku zauna lafiya. Wannan dai shirin shiri ne wanda foundation ɗin Arewa Flix ta ɗauki nauyi kuma da tallafi daga Big Brother, wato babban yaya. Kuma a koyaushe za ku iya turo mana da saƙonninku, kuma idan ko ke ko kai kana da wani wanda kake so a bibiyan maka soyayyar ku, za ka iya turo mana da saƙo ko kuma ka rubuta mana ta comment da namban wayanka. Za mu bibiye ka mu waiwayi menene matsalarka, sannan mu bibiyi wannan damuwar har mu kawo ƙarshen ta.
Tab, gaskiya ban san irin farin cikin da zan yi ba akan da wannan taimakon da wannan babban yaya ya ba mu akan. Fata na na ji daɗi nesa ba kusa ba har da ya kasance ya mayan mana da soyayyen mu. Ubangiji ya bani ikon riƙe alkawari, kuma Ubangiji ya bani ikon kula da ita akai. Mun gode.
Amin ya Allah, babban yaya, muna godiya sosai. Allah ya tallafi gidauniyar ku, Allah ya yalwata arzikin ku.
To shi kenan Aisha, mun gode. Malam Bashir, mun gode. Muna muku fatan alkhairi, sai kun ji daga gare mu.
To kuma muna muku fatan alkhairi.
Fatan alkhairi.
Mu tara a shiri na gaba, wato gobe da daddare kamar misalin wannan lokacin. Mun gode.